Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Anti Sa'ade. Tun ranar da Dadi ya ce ta yi min faɗa ban yarda mun ƙara haɗuwa da shi ba har tsawon wani lokaci. Sai dai na ji ya zo haka kuma na ji ya koma. Na mayar da hankalina a kan karatuna sosai, ban yarda na yi wasa ba. Har kuma lokacin ban da wasu ƙawaye sai wata mutum ɗaya, ita ɗin kuma matar aure ce a garin. Ganin kamun kaina ya sa ta ɗan shige min a jiki tun ina ɗan ja baya har dai na yarda da ita, tare muke ko da yaushe da ita a school ɗin. Yau ba school, weekend ne, lokacin kuma na shiga level 1. Idanuwana sun ƙara buɗewa ga yanayin zaman duniya. Idan ka gani na koma wata silent ba hayaniya. Ko da ina guri a zaune da wuya ka ji muryata. Wani fitar ma sai sa'a nake fitowa ko da kuwa a falonmu ne. Har in mutum zai ji ni to da yaran anti da shaƙuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninmu. Za ka ji ni, sai ko a school idan ina tare da Zara nake. Za ka gani ina ɗan dariya don akwai ta da barkwanci. Duk abin da ta gani sai ta yi mashi suna kuma ta gimtse fuska kamar ba ita ce take magana ba. Sai dai kai na kusa da ita ta barka kana dariyar abin da ta faɗa kawai. ‘Yar ƙaramar riga ce baƙa mai matsatsen hannu a jikina, sai hula mai dogon igiya a bayan shi. Ya sauko kamar gashi ke rito a bayan mutum. Zani ne a jikin nawa na ɗaura shi wani iri. Ina kwance Nasir ya zo yake cewa da ni wai ba zai sha tea ba da safe, indomie zai ci. Na san idan ban fito ba Gajiye ba za ta haɗa mai ba don tana da matsala gurin taushi da yara. Sukan yawan kwasa da anti kan rashin tausasawa yara da ba ta yi. Ganin haka ga shi gurinmu ɗaya ya sa nakan mata magana amma ba ta dainawa. Sai nake ganin ko don ba ta taɓa haihuwa ba ne ya sa ba ta san lallashin yaro ba oho. Idan na ce hakan anti kan ce da ni ke da kike kula su kin taɓa haihuwa ne? Halinta da ra'ayinta ne kawai a hakan. Sai dai kuma bayan wannan matsalar Gajiye ba ta da matsalar komai wallahi. Tana da daɗin zama, gurin yara ne kawai take da zafi. Sanin halinta da na yi na san kuma yanzu ta riga da ta haɗa abin karyawa zai iya jawo matsala idan an ce ta yi wa Nasir wani abin. Idan kuma anti ta ji za ta iya ɗaukar mataki a kanta. Don idan ta yi wa yaran ba daidai ba ran anti kan ɓaci, ta ce wallahi sai dai ta sallame ta. Don ba za ta zauna ba mutum yana gasa mata yaranta. Shi ya sa nakan tare fitina na yi musu abin da suke so da kaina. Don akasarin lokaci da yaran suke gida ni ma ina gida a lokacin. Sai ake samun sauƙin hakan ga kowansu. Na fito na samu Gajiye na gaida ita na ce don Allah ko kin gama da gas zan ɗan yi abu ne a gurin. Take cewa tana son ta ɗora wutar miyar rana ne. Na ce ɗan yi haƙuri na dafa wa Nasir indomie yanzu zan ba ki guri. Ta ɓata rai wai za mu ɓata mata lokacinta rana ya yi ba ta ƙarasa da wuri ba. Duk da raina ya ɓaci ban yi magana ba, na haɗa komai da ake buƙata. Sai na kunna gas ɗin, komawa ne daga bakin kicin ɗin na tsaye ina jiran ya dahu na juye. Yaron na ɗaki a bakin gadona yana game da wayata. Idanuwana suna lumshe na haɗa hannayena a chest ɗina. Na bi bango kamar mai tunani har suka ƙaraso inda nake ban sani ba. Sai jin muryarsu ne ya sa na saurin buɗe idona a ɗan cikin firgici. Dan ban san da su ba a gurin. Rama na, lafiya? Me ya faru kuma kika dawo nan kika tsaya, tunanin me kike yi haka a tsaye har baki san inda kike ba? Anti ce ke magana sai shi da ke ta bayanta yana kallo na. Sau ɗaya na kalli inda yake tsaye na dukar da kai ban sake ɗago kai na kalle su ba. Gabaki ɗayansu ƙara maimaita tambayar da ta min tai. Rama, me ya faru? Kin dawo bakin kicin kin tsaya. Na ce ba komai anti, dama ina jiran indomie ya dahu ne na juye wa Nasir shi ne na tsaya a nan. Dadi ina kwana? Na ce cikin ɗan risinawa kaɗan. Ashe kina gidan nan Rahama? Ya tambaya. Anti kuma cewa ta yanzu dan indomie ɗin Nasir kika dawo nan kika tsaya ke kaɗai? Kai Rahama, kina dai shagwaɓa yaran nan wallahi. Anya kuwa? Ashe sai kuma ta yi shiru. Sun wuce store ɗin kayan abincinmu suka nufa a tare suna dubawa, daga can ta ƙwala min kira na shigo. Take cewa da ni, kina gani kayan nan duk don Allah duk an kwashe su? Rahama, Dadi zai kawo mana wasu. Kin san azumi ya gabato. Wannan ɗin A fitar da su waje sai mu kyautar da su, za a zuba mana kayan azumi ne. Na ce to anti, bari na gama da nasu na zo na gyara gurin da kaina. Yanzun kai wa yake ta Nasir dai, Nasir dai? Yanzu ne fa masu kawo kayan za su shigo mana da su. Na ce ba matsala, ai ya dahu. Yau my boy ya ce baya shan tea, kin san shi hukuma ne sai da lallashi ko. Ko indomie ɗin nan da ƙyar na samu zai ci, wai shi masa yake son ci. Ai fa ni kam mai gari ya ɗauko min fitina wallahi da yaron nan. Da yaron nan bai san masa ba, amma tun zuwan ƙauye ya dawo min da zancen masa da ƙosai a bakin shi. Heartbeat, ni zan tafi, idan sun zo sai ka fito a yi yadda ya dace, ko kowa a kai mata nata part ɗinta. Na baki lambar su, za su kira ki idan sun iso.
Rama, wai ko kin ga da Daddy da dawowa? Na yi saurin ɗaga kaina na ɗan saci kallon shi, ya wani ɗaure fuska. Dama haka yake, in dai ba yana tare da yaran shi ba ne ba ka taɓa ganin annurin fuskar shi. Cikin daurewa yake cewa ni ban ma san rabona da ganin ƙanwar nan taki ba. Yanzu kin san 'yar university ce, ba a ganin ta kai tsaye. Ya ɗan yi min barkwanci don wani lokaci yakan min wasan ƙanwar mata idan ya so. Na yi murmushi kawai na ce anti, ni ban ma san Daddy ya dawo ba wallahi sai yanzu da na gan shi. Amma ba ki da kirki. Daddy yau kwanan shi 5 fa da dawowa ƙasar nan. Mutum ya share kusan wata 3 baya ƙasar. Daga inda nake laɓa a bayanta na ce sannu Daddy da dawowa. Sai abin ya bata dariya ta ce ina ruwan mai dole. Ya ce ni na fita ba tare da ya amsa min ba ta ce ai kin ga shi ma ya yi fushi tun da ya ga sai da na roƙa kika tare shi. Nasir ne ya fito daga ɗaki yana ƙwala min kira anti anti. Na ce daga bayanta my boy bari na kawo ma. Gurin daddyn shi da ya gani ya nufa riƙe da waya ta a hannun shi yana cewa daddy ka ga irin game ɗin da nake so ka saya min. Anti ta ce idan na ci na ɗaya ko na biyu a class ɗinmu za ta saya min shi. Rike shi da yaron ya yi a dole sai ya ga game ɗin ya sa shi karɓar wayar a hannun yaron. Ko me ya gani sai na ga ya juyo yana kallon inda muke tsaye da anti. Daga can yake cewa Sa'ade, amma kin ji kunya. Yanzu wayar 'yar university kenan, waya duk ta koɗe haka. Tunda na zo gidan ban taɓa jin ya kira anti da sunanta ba sai yau, kuma akan waya ta ya kira ta da haka. Ta ce ka san halin mutuniyar, wayar ma ai kusan na Nasir ne ita ba abokai ne da ita ba. Ko saurayi sai afkin yin game ko yaushe. Ɗan dube-dube yake a wayar wanda muke zato games ɗin wayar yake kallo. Nasir na ta zuba min surutu. Ya ɗan rage tsawon shi daidai yaron suna magana. Mutumin da ya ce yana sauri zai fita ne ya bige. Ya bige kuma ga hira da yaro kai daddy akwai son yaran shi wallahi. Na shiga kicin na juya mishi indomie ɗin suna gurin har anti. Sai dariya suke gwanin sha'awa. Na ba yaron indomie ƙarshe dai ni ban san inda suka nufa ba. Ashe suna falo tare. Tare suka ci indomie ɗin da yaron. Sai gab da zan gama gyara store ɗin yaron ya zo inda nake yake cewa anti da daddy muka ci fa ya cinye min abinci na. Ya ce wai anti ta iya dafa noodles sosai. Ina aiki ina mamakin yadda daddy ya ci wannan jagwalgwalan har yana wa yaro santi. Na gama har na yi wanka na saka dogon riga baƙa da gyalen shi. Na ɗaure kaina. Yaron ma na yi musu wanka muka dawo falo muna kallon program ɗin yara a TV. Na ce Amira ɗauko min Jiniyo. Ta je sai anti ta koro ta wai bata iya ɗaukar shi ba. Anti ta biyo bayan da tana cewa haka kawai zaki turo min wannan mai rawar kan tsiya ɗaukar min yaro. Na ce haba anti tun yaushe su Amira ke ɗaukar shi tun fa yana jariri. Ba ko a gaban idanuna ba, dan ba zan yarda ba. Yaron na gani ya shiga washe min baki yana miƙo hannu na ɗauke shi wai. Na ce zauna can tunda an hana ma anti na ɗaukar ka ni ma yau ba zan ɗauke ka ba. Zauna gurin momi. Rama don Allah ki karɓe shi kada ya ɓalla ni. Ina faɗin naƙi ina mai wasa shi duk ya tattaro ƙarfin shi gare ni. Ya matsu na ɗauke shi wai ɗin. Wayarta da ke hannunta ya kara ta ya ƙa Wayar da take hannunta ya ƙara ta miƙo min yaron na karɓe shi muna wasa na ji tana faɗin gani nan zuwa. Ta fice daga falon. Shiru shiru bata dawo ba har kusan minti 30. Can na ji hayaniya ta kaure a waje da sauri Gajiya ta shigo falon tana cewa da ni, Rama, Faɗa fa ake kuma da ‘'yar uwarki ake faɗan. Na ce subhanallahi. Da sauri muka fita gabaki ɗayanmu daga falon zuwa waje. Matan gidan da 'yan aikinsu duk suna gurin a kayan abincinsu shinkafa, taliya, tumatus, magi, mai, taliya, indomi. An kasa kashi uku, sai dai kashi ɗaya ya fi sauran yawa sosai.
Ina jin ba'asin maganar tasu kawai na miƙa wa Amira Jiniyo na cewa gajiye duka mu kwashe kayan kawai. Sai gani suka yi na fara ɗaukar kayan aiko sai ga Zulfa ta yo ciki na tana ƙoƙarin bangaje ni da zafin nama na juyo. Sai ko ta kwaɗa min mari fau. Zafin marin da na ji ni kuma na kwashe mata ƙafa sai ga ta a ƙasa ta faɗi. Aiko tana tasowa ta shaƙe ni na ce Maman Hanifa sake ni ta ƙi. Sai bugu take kai mun. Bugu ɗaya dai mata Allah ya ban sa'a fuskarta ta saka wani irin ihu mai ƙarfi. Hindatu ta ɗaga waya tana kiran mai gidan ya zo ga fitinar da ya haddasa a gidan shi. Ta kai har na doki Zulfa. Tare suke da Bashir a lokacin ya ce duka fa ta ce, ka zo ka ga shahidi mana. Ka zo ka ga wani sharri mana dambe. Dambe sosai muka yi da ita, na nuna mata ƙarfin 'yan ƙauye. Sai da ta ji jiki duk ta yakushe min jiki da cizo ni ko na dake sosai. Ni ko dake sosai Allah ya ban sa'a ta ranar. Gaban masu kawo abincin muka yi shi da ita zagi da gori na sha shi a wurinsu. Kuma na kwashi kayan na shige da su fat ɗinmu. Anty hankalinta ya mugun tashi sosai a lokacin amma ai ita suka so duka da farko. Don ashe dama sun kitsa su mata tsinannen duka. Ai abin da za a yi musu. Sai ga shi Hindatu ta jaye ta bar ta. Ina kwashe kayan na ƙarshe Hindatu ta riƙe min riga sai da ya yage aiko ita ma na wanke ta da mari mai kyau har sau biyu. Take idonta ya mugun ja a gurin. A bakin mazan da suka kawo abinci ya ji ba'asin maganar ya same su a ƙofa ransa a ɓace. Ya shigo gidan kamar namijin zaki gabaki ɗaya 'yan gidan ya haɗa mu har 'yan aiki da kowa ya mana mugun zagi sosai. Zagin matan shi ya fi yawa ya ce dubi abin da yarinya ƙarama ta yi muku, dube ku don Allah. Hindatu ta ce da shi ai ba sai ka zage mu ba man, dan ba yau ba na fahimci kana son yarinyar nan. Tunda duk cikin 'yan aikinmu babu wanda kake kyautatawa kamar kwanaki har motar shigarka ka bayar aka kai ta har ƙauyensu da shi. A hasale ya juyo gare ta ya ce Hindatu sharrin naki ya kai har ki kalli idona ki ce ina son ƙanwar Sa'adatu a gidan nan.
Ni ke son Rahaman Sa'adan? Ni za ki yi wannan ƙazafin haka don ki ɓata min suna ki haɗa ni faɗa da matata da mutane? Daga inda an take zaune ta ce wallahi bestie in ma ka ce kana son auren Rahama na ne, ni ba zan ɓata rai ba. Na fi kowa farin ciki da jin hakan a rayuwata. Kan shi ya dafe take idanuwan suka kaɗa suka yi ja. Ya yi shiru falon ma kowa shiru ya yi a cikinsa. Can ya ɗago rinannun idanuwan shi ya ce Hindatu ba a taɓa min ƙazafin da ya ƙona min rai ba irin wannan. Amma ki sani ni Yusuf Rano ba mazinaci ba ne. Ban ma taɓa tunanin yin shi ba a rayuwata don ni ba ɗan akuya ba ne. Idan a gidanku ake haka to ni ba a yi min wannan tarbiyyar ba a gidanmu. Za ki gane kin min ƙazafi mai zafi haka. Ku tashi ku bani guri. Aka watse falon kowa ran shi a ɓace sai faman kuka nake yi don wannan mugun ƙazafin da aka yi min da me yayi kama haka. Kuka nake yi sosai a ɗakin mu take wata zuciya ta zo min. Miƙewa ne na fara haɗa kayana da ke cikin makeken wardrobe ɗin ɗakin ina kuka wiwi. Amira ce ta shiga kiran mamansu, Nasir kuma yana kwance saman gado ya kifa cikin shi tare da ƙura min idanuwan shi. Sai ga anti ta shigo ɗaki tun daga ƙofa take faɗin me kuma haka Rama? Kin tayar wa yara da hankali. Amira ce fa ta same ni da kukanta. Wai ga ciki can kina kuka kina haɗa kayanki. Ban daina abin da nake yi ba har sai da ta ƙaraso inda nake ta dafa ni cikin hasala. Cikin hasalar da ban taɓa ganin ta a ciki ba ta yi min magana. Wai ba da ke nake ba ne me kike yi haka? Kina nufin sun samu galaba a kanmu kenan? Dama zamanki a gidan nan ya kai musu ko'ina. Sun yi gulma, sun yi tsegumi sai wannan ƙazafin ne zai ɓata miki rai Rahama. Sai lokacin na juyo idanuwana da na ci kuka sun yi ja sun kaɗa nake cewa anti saboda Allah wannan wani irin rayuwa ne. Ni maman Husna za ta ce wai daɗi na so na. Dadi yayi mai da ni dan ƙazafi kawai suna son na bar musu gidansu ne shine za su yi min wannan ƙazafin haka. Su haɗa ni faɗa da ke. Da wa za su haɗa ki faɗa Rama? Ni Allah dai ya sawwaƙe wallahi akan me zan ɗauki zafi da ke? Ni ko ba su suka faɗa hakan ba ai ba na fushi balle su suka faɗi. Me kishiya ba ta iya faɗi a kanka don ta ɓata maka rai?
Ni wallahi in ma sun yi ne don na jawo shi, ni kan daɗi ma na ji da bestie zai taimake ni ya aure ki, ai na fi kowa farin cikin hakan. Wani kallon mamaki na yi mata kamar zan yi magana, sai na juya na ci gaba da kwasar kayana kawai. Take cewa, wai ba za ki ji abin da nake faɗa miki ba ne Rahama? Ki daina wannan kwasar kayan da kike yi, babu fa inda za ki. Zan yi magana sai ga Gajiya ta shigo ɗakin tana cewa, Hajiya, ki ji wa'annan matan da ba su da tsoron Allah. Yanzu na je kai wanki na ji suna faɗin wai dama ke suka so duka, amma Rahama ta kwafsa musu, shi yasa kuma suka yi mata wannan ƙazafin don ki jawo shi ki kore ta. Su samu su gasa ki yadda suke so. Anti ta ce to ke kin ji, ni dama ai na san sharrin su ne. Haka nan na bar su nan, inda kika gan su ai sharrin mutane ne, ai masharrantan mutane ne. Ta ce ai na ji, wallahi suna can har 'yan aikinsu suna dariya. Wai ai dole yanzu Rahama ta bar gidan don ko ke ko mai gidan dole ku kore ta. Allah ya fi su, ya fi sharrin su. Babu inda za ta sai ma su jawo shi. Wallahi dan yanzu ma zan sa a yi ma Rahama abin da ba su taɓa zato ba a gidan nan. Tunda haka suke so. Ga ta nan mara wayo, wai ita barin gidan za ta yi tunda sun ce mai gida na son ta ko ya ce yana son ki, ba mace kike ba. Hala kuma sun san kin fi su da komai wallahi. Sai ki bar gidan su ji daɗi su zuba ruwa a ƙasa su sha. Ni ko ki bar ni da baƙin ciki ba shi kenan ba. Tana faɗin haka ta juya ta fita daga ɗakin ta barin nan tsaye na rasa abin da zan yi a lokacin. Sai Gajiya ta ce Rahama, ki yi haƙuri, idan kin tafi ai daɗi za su ji. Ki mayar da kayanki, ki mayar da komai ba komai ba. Sai baƙin ciki ya kashe su. Kin dai ji abin da Hajiya ta ce ai. Idan kin yi haka baki kyauta mata ba, ki je ki same ta ki ba ta haƙuri a wuce gurin don Allah. Nan na durƙusa ina kuka wiwi raina kamar zai fita. Nasir ne ya taso daga inda yake rungume ni yana faɗin anti shiru kin ji, ƙyale maman Husna. Sai na harbe ta da bindiga ta. Na jawo yaron a jiki, Amira ma ta zo ta sa hannayenta tana share min hawaye tana faɗin na yi shiru. Sai ta ba Hanifa da Husna kashi tunda mamansu sun sa ni kuka. Kuka nake sosai sai ga anti ta dawo ɗakin ta kawo min Jiniyo da ya dame ta da fitina. Ta san wurina yake son zuwa lokacin yadda yake mata. Yadda ta gan mu sai muka bata tausayi. Yaran ta miƙo min ta fice, ita ma kukan take yi a lokacin. Haka na wuni cikin ɓacin rai, yaran ko suna manne a jikina, duk inda nake suna saman jikina. Muna falo zaune nake saman one seater amma haka su ma suka manne min, ga Jiniyo saman jikina. Mu huɗu mun makure a guri ɗaya. Anti na ɗakinta cikin ɓacin rai. Dadi ne ya shigo fat ɗin. Wannan karan ya sauya kayan jikin shi zuwa ƙananun kaya, wando baƙi da 'yar riga t-shirt. An rubuta The King da ruwan zaiba a gaban rigar. Idanuwan shi a kanmu, ina sanye cikin doguwar right light blue mai dogon hannu sai hula da na ɗora a saman kaina. Yaran na ganin shi suka miƙe zuwa gare shi suna "Daddy." Nasir ya riƙe shi ya ce "Daddy, please don't leave aunty to go." Ya shafa kan yaron ya ce "To go where?" Yaron ya ce she said yaron ya ce ta ce za ta tafi ta bar mu. Inda nake kalla ya ce kada ki ruɗe yaran ki Rahama, in kin yi hakan ba ki kyauta musu ba. Kin ga sun shiga damuwa, sun ganki a cikin damuwa. Daddy, wai za ka auri anti, in ji Momi. Wai za ka auri anti, in ji Momin Husna, har da mominmu, in ji Amira take tambayar uban nata. Shafa kanta ya ce Momi Husna ba ta da hankali, ƙarya take yi. Jiniyo ke miƙa hannu uban ya ɗauke shi wai. Ya ƙaraso inda muke ya ɗauki yaron yana cewa "Big boy, me ke damun ka haka kake wannan rama? Ina Momi, tana ciki ko?" Ya juya da yaron zuwa cikin ɗakin inda anti take ya same ta. Tana kwance ta dunƙule a guri ɗaya, jin shigowar shi ɗakin ya sa ta ɗago kanta. Idanuwanta da ta ci kuka ya rine ya ja da shi. Ya ce ke ma kukan kike yi kamar yaran ko me? Kina son jawo kanki matsala kuma ko bayan kin san ba lafiya isasshiya gare ki ba. Yanzu abin da matanka suka wa yarinyar nan don su fanshe haushina a kanta sun kyauta kenan bestie? Ya ce ai ba ita suka yi wa ƙazafi ba, ni suka yi wa sharri. Ni mai gidan da suka wa sharrin, amma za su gane kuransu, ai sun san halina. Shiru suka yi sai can anti ta ce bestie, me zai hana ka auri Rahama ne? Shi kaɗai za ka yi min ka fanshe min haushina. Idan sun yi ne don na ji haushi sai ya koma musu. Babu ɗaya daga cikinsu da za ta taɓa zaton Babu ɗaya daga cikinsu da za ta taɓa zaton hakan zai iya faruwa tunda sun yi ne don su yi sharri dama. Kina da hankali kuwa Sa'ade?
Ni ne za ki ce na auri Rahama? Me zan yi da wata mace kuma? Ko su ba dan dai rabon aure ba ne a tsakanina da su da kuma takurar magabata ba? Mata uku ma yaya na iya da ku balle na ƙara ɗauko wa kaina magana. Shin ko kin san na yin magana da kika yi yanzu kuwa bestie? Da wani ido kike son yarinyar nan ta kalle ni da kuma duniya? Ta ce, and so what? Ba aure ba ne? Kuma Allah ya halasta muku auren mata har huɗu a rayuwarku. Kana kuma da ƙarfin yin hakan. To ta ko'ina idan ka so yin hakan. Ba na son jin wannan magana please, ga shi har yara sun san abin da ake faɗi. Yanzun nan su Amira suka tare ni da zancen a falo. Ina daɗin hakan. Please. Ai sai ki kori yarinyar a gurinki. Bayan kin san irin taimakon da take miki a rayuwarki a gidan nan. Ta ce, ai dan taimakon da take min ni da yaran nake son ta ci gaba da zama da mu a cikin gidan nan. Ko ba komai ko ba ni na san za ta riƙe min yara na yadda ya dace ai. Dan Allah ki raba ni da wannan tunane-tunanen. Yaran naki ko ke ma kin haukace ne irin na sauran ban sani ba. Ba na son na ƙara jin wannan magana daga bakinki kuma please. Yaron ya ajiye mata ya fita daga ɗakin a hasale. Komai ji yake yi ya mai baƙi, ƙunci ya mamaye mai zuciyar shi. Yana tunanin me zai yi ya ɓata. Yana tunanin me zai yi ya ɓata wa su Hindatu rai. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.